Saƙon Mai Ɓarota zuwa ga gwamnan Kano Abba Gida Gida. Lallai ina mai baka shawara, gwamnan Kano Abba Gida Gida, wannan yunƙuri na ansan mulki a hannunka da aka yi, to ka yi riko da Allah, ka yi riko da manzon Allah, sannan ka yi riko da bayin Allah. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhil wasila. Ya ku masu imani, in za ku je wajen Allah ku samu tsani. Ba a iya zuwa wurin Allah kai tsaye sai an samu tsani, shine Annabi Muhammadu. Bayan Annabi ya wuce, to akwai malamai, al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Shawarar da nake baka, Abba Gida Gida, lallai ka yi garzaya, ka yi maza maza ka tafi wajen waliyin Allah, shehun nan mai zamani, shine Maulana Shehu Ɗahir Bauchi, domin ɗaya ne daga cikin waliyan Allah, masoya manzon Allah, mabiya addinin Musulunci na gaskiya. Ka je ka kama hannu da shi ya yi maka addu'a, kamar yadda ga Ƙauran Bauchi ya kama hannu da shi, ya kama kafa da shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mai da mulkin shi a yunkurin kwacewa da ake yi. To kai ma ka tashi, ka yi maza maza, ka je ka yi cappa a matsayinka na Batijjani ɗan uwanmu, masoyin Shehu Tijjani, masoyin Shehu Ibrahim. Shi yasa muke baka wannan shawara, maza maza ka tashi ka je ka kama kafa ga Maulana Shehu Ɗahir Bauchi ya yi maka addu'a. Sannan kuma mai alfarma ne a duk duniyar Musulunci, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yunkuri na an san mulki da za a yi a hannunka, Allah zai tabbatar maka da ainihin wannan mulki, alfarma manzala sallam. Kuma kada ka damu, kada ka ɗaga hankalinka. An sha mulki a hannunka da sauran waɗanda suka cancanta al'umma ke so, abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da shi, yace alama ne na tashin alkiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza usnida al'amaru ila gairi ahlihi, sai ce fantazirus sa'a. Daga lokacin da aka fara jingina abu zuwa wanda ba shi ya cancanta ba, to ku jira, alama ne na tashin alkiyama. Za ka ga mutum gashi mutane shi suke so, amma saboda albagayu, zalunci, sai ga an ƙwace wannan mulki a hannun shi an ba wanda ba shi ya cancanta ba. To saboda haka wannan abin ba kanka farau ba, ba kanka karau ba, amma muna mai baka shawara, Maulana Shehu Ɗahir Bauchi mai alfarma ne a wurin Allah, Maulana Shehu Ɗahir Bauchi mai alfarma ne a wurin shugabannin Najeriya. Hatta shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, muna mai kyakkyawan zato, masoyin manzon Allah ne, kuma yana jin zance na Maulan Shehu Ɗahir Bauchi. Babu laifi duk mutumin da ke gaba da kai ka nemi alfarma a wurinsa, ba laifi bane, ba kaskantar da kai bane. Lalle muna kira ka tashi ka kama kafa da Maulana Shehu Ɗahir Bauchi. Mun san insha Allahu Maulana Shehu Ɗahir Bauchi tsani ne kuma jagora ne wanda in yama waɗanda suke da hannu a cikin wannan magana, wanda suka isa su faɗa a Najeriya, to za a samu sassauci. Wannan mulki zai tabbata a gare ka, domin kai 'yan Kano suka zaɓa kuma kai 'yan Kano suke so. Wannan saƙona ne da kuma shawara ta zuwa gare ka, Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.